'Yanuwa cikin Almasihu masu kallo da sauraro, kaunatattu maza da mata, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a gaban Ubangiji Mahalicci. Kaunatattu bakinmu, muna marabtar ku da zuwa, albarku Ubangiji domin ku a yau zai tabbata. NDTV ta sashen Hausa masujadan ba da shaidu tana da shirye-shirye masu inganci kamar haka: Wa'azin kalmar Allah, koyar da maganan Allah, addu'o'i masu sauya al'amura, shawarwari masu gamsarwa, yantaswa da kubutarwa. To, sai mu kasa kunni ga sanarwarmu kamar haka. Idan Allah ya kai mu, za mu zo mu ci gaba da binciken Littafi Mai Tsarki ran Laraba, wato tsakiyar mako. Sai mu yi ƙoƙarin fitowa domin zumuncin anguwowi da ƙarfe 5 na yamma. Ana kuma kira da cewa dukan ma'aikatan ikkilisiya da su fito zuwa koyaswa ta musamman da za a yi. Wannan ya hada da shugabannin kungiyoyi masu hidima. Za a yi a ranar Juma'a 10 ga watan 1, 2025 da ƙarfe 6 na yamma zuwa 8:30 daidai. Mu fito cikin lokaci. Domin kara girma a ruhaniya, ana ƙarfafa da mu tsaya littattafai kamar haka: littafin Sunday School, Salon Almajirai da littafin Saduwa da Allah Kullum. To yanzu sai kuma ga zumuntocinmu na yau da kullum. A haka muka zo ga ƙarshen labarunmu na yau. 2025 shekararmu ce ta hidima daga samaniya. Jama'a, bari mu faɗa wannan dukanmu. Furcinmu ta 2025. Ni kwararre ɗan sako ne na Allah, halittace cikin Kristi Yesu domin yin kyawawan ayyuka. Zan bauta wa Allah da aminci da wasu kuma cikin alheri ta wurin amfani da baiwa da ya bani. Ni cikake ne na manufofin samaniya. Bari mu gama sujada lafiya.